Matuƙar kana da tsari shine kake nasara a rayuwa, amma ba ka da tsari to shiririta za ka yi ka gama ka koma lahira. Kuma ba wai sai a sha'anin addini ba, a komai. Ko ɗan kasuwa ne bai da tsari, aikin banza zai rinƙa yi. Ko riban nawa kake samu ba za ka ribace ta ba, saboda shirme kake yi. Ka ɗauka kullum kana samun ribar 100,000, amma ba ka tsara nawa za ka kashe, nawa za ka adana, nawa za ka sa a jari ka sake juyawa, kawai ci kake yi. To za ka wayi gari ko shekara 1000 kai kana kasuwanci, za ka wayi gari aikin banza kai. Amma ko ribar 1,000 kake samu, in dai kana da tsari, to za ka yi nasara. Ka san nawa yake shigo maka, nawa ya kamata ka kashe, nawa ya kamata ka ajiye, nawa ya kamata ka sake juyawa, nawa ya kamata ka ba da bashi. Domin wani a shiriri tasa, saboda yana kasuwanci, da wani ya zo ya fashe masa da kuka cewa bai ci ba, sai ya ɗauki bashi ya bashi. Ba ta ne ka a ba da bashi ba, amma kada bashi ya shiga uwar kuɗi. In bashi zai rinka shiga uwar kuɗi, to ba inda za a je. Sai ka wayi gari duk yadda kantinka ya kai da cika, sun kwashe ma kayan. Ai wane ne ya zo ya yi kuka, wane ma ya zo ya yi kaza. Kuma saboda baragada, yau ya karɓan ma bashi bai biya ka ba, kuma gobe ya zo ya sake karɓa. Ko kuma yau ya karɓi ₦10, kamata ya gobe in zai zo to aƙalla ya zo da ₦7, saura uku sai a ƙara masa wani. Amma ya karɓi ₦10 jiya, yau kuma ya zo zai karɓi 5, bai zo da ko silai 5 ba. To sai ka wayi gari duk daga kana raina abin da yake karɓa, amma za ka wayi gari ya cika maka littafi da sunansa, kuma duk ya kwashe rabin jarin. Wannan yana daga cikin baragadan mu. Za ka ga ko kasuwanci muke yi, abokan zaman mu sun fi mora, saboda su komai da littafi, an san me ya shigo, an san me ya fita. Amma kai yanzu da ka fara ɗan kasuwanci, kana kallon kantinka him, sai wata tana zuwa, sai ka ji ana cewa a sako shinkafa da rabin kaza. Ba ruwansa da nawa suke shigowa, nawa yake fita ba, kawai shi dai ya ci rabin kaza. Sai ya wayi gari ya cinye jarinsa, kuma sai ya zo yana wallahi malam na rasa me yake faruwa, kamar an sa min hannu, kuɗin sai fita fita suke. Kai ka cinye kayanka, a ciki ka cinye abinka. Ba ma gane lokacin da jari yake ɗagawa da lokacin da kasuwa ta canja. Duk kasuwancin duniya kowa yake yin sa, ko annabi ne, akwai ranar riba, akwai ranar me faɗuwa. Kar ka ɗauka cewa wai kai ne. Akwai wanda ya kai annabawa dafa'i? Amma ko annabawa suna irga asara, saboda ka'idar Allah a duniya juyawa yake yi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ko kai waye, wata rana kai dariya, wata ran sai kai kuka, wata ran kuma aga kana yaƙe. Haka duniya take. To lokacin da kake dariya sai kai tattalin ranar yaƙe tana zuwa. Lokacin da kake dariya kai tattalin ranar kuka tana zuwa. Amma ba ma shirya wannan a rayuwarmu, shiriri ta kawai muke. To haka nan in an zo sha'anin addini, sai ga da yawa mutane ba accountability, ba audit, ba auditing, ba ma lissafa me ya shigo, ba ma lissafa me ya fita, ba ma lissafa me zan yi, me ba zan yi ba. Da yawan mutane sun ɗauka kawai tunda kai ustazu ne, limami ne, kawai ka zauna a zube, kowa ya kawo maka katin ɗaurin aure. Malam, gobe muna da ɗaurin aure, jibi ma muna da shi, gata ma muna da shi, gobe muna da sauka, jibi muna da hawa. To kai kuma ina zaka kare kenan? Ba haka a rayuwa take ba. Lokacin da kake tunanin za ka yi sauka, wancan zai yi aure, wancan zai yi kaza, to shi kuma malam bai da abun yi ne? Kai sai da kai kasuwancin ka, ka tara kuɗin ka, ka samu jari, ka sa ranar aure, to shi kuma yaushe zai yi nasa? To shi yasa zaka ga a ƙasar dai Hausa mutum ɗaya yakan yi baƙin jini, amma kuma ba ruwanka da baƙin jinin da zaka yi a wajen mutane, kai dai ka san ina ka dosa. Mai tsari a wajen Bahaushe yana da baƙin jini. Shi abin da yake so kullum ya kira ka kawai ka zo, baka da abin yi. Idan suna zaman majalisa tun safe su zauna har ƙarfe 3 dare, in baka zauna a nan majalisa ba kai mai girman kai ne, ai baya zama a majalisa. To ni aiki ina da aiki, dan me zan zauna a majalisa? Kuma aikin ku kuka yi kuka gama, ko kuma ba ku da shi. Amma ina da aiki, ba da lokacin da zan zauna a majalisar ku. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine abin da ya kamata. Malamai suka ce in shekara 1000 Allah ya baka a rayuwa, in ba za ka lissafa ta ba, to aikin banza za ka yi. Wallahi sai shekara 1000 ta cika, ka wayi gari kamar baka rayu ba. Yanzu ka rufe ido ka tuna shekara 30 baya, kamar kiftawa ido ta wuce. To me ka tsinana a cikinta? Kuma a lahira ana nan ana maka lissafi, ko ba ka yi fa shi Allah yana yi, mala'iku suna nan suna yi. Za a zo ranar da sai sun lissafa maka.
Shekara kaza aka baka, me kai da ita? Ƙuruciya kayi, me ka amfana a cikinta? Tsufa kayi, me kai a cikinta? Kuɗi kayi, me kai da su? To da haka ya kamata haka so ake gidanka ma ya zama akwai tsari, kasuwar ma tsari, lokutan ka ma tsari, komai naka a tsare. Yanzu in kai mai tunani ne da hankali, gobe a daren yau kana hararo me zan yi gobe, ka gama tsara me za ka yi gobe. Akwai abin da zai iya bijiro maka, wannan ba makawa, wannan wani abu ne daban. Kuma yadda ake wa kai hisabi, idan na tsara a yau me zan yi, bayan yau ɗin ta kasance dare yayi kamar yanzu, ba an gama aikin ba, to sai in lissafo daga safiya zuwa yau, cikin abin da na tsara 10 zan yi, nawa na yi? Aƙalla in kayi shida to kayi nasara, balle kai bakwai. Ko a cikin masu tsari, wanda ya tsara 10 ya bakwai yana cikin me wanda suke ɗan gaba gaba, first class zai samu, distinction zai samu. Amma ka tsara 10 kayi uku, ka tsara 10 kayi huɗu, sai ka fa dage, har yanzu akwai rina a kaba. Amma kwata kwata ma baka tsara ba, kai kawai fijo ce kirar Japan, kick and go, duk inda aka ja ka tafiya kake yi. Da safe kawai kana gida aka rafka sallama, "Malam, zo mu je da Allah ka raka ni wani sulhu," mun tafi. Kuna hanya kafin ka dawo kuma, "Ah, wani kana ina?" "Ina waje." "Da Allah mu haɗa waje kaza," ka tafi. To kai rayuwarka kawai biyan buƙata wasu ce, baka da taka, baka da taka. Hatta bacci sai kai masa tsari. In ka karanta rayuwar manzo Allah sana, komai a tsare yake, komai a tsare yake, a lissafe yake. Sai dai abin da ba makawa in ya faru, to wannan wani abu ne na daban. Amma komai daki daki ne. Hatta koya mana zikirin safe, ai dan mu san safiyan ne. Zikirin rana dan mu san rana ta yi ko yamma. Zikirin kwanciya dan komai ai maka a tsare. Hatta maganganun da zaka faɗa a kowane lokaci an gaya maka. Ya rage kuma sai kana waɗannan ne fa kake cin ribar rayuwar. In ba haka ba lokutan wucewa suke yi, baka mora su kuma tafiya suke yi. Za a je lahira kai shekara 40, wancan sa'an kama 40, amma shi 40 ɗinsa ya more ta, kai baka mori komai ba. Shi 40 ɗinsa ta yi daidai da 80 ɗin wani, domin ya ci gajiyar ta. Kai ku 40 ɗinka ba abin da ka tsina na a ci sai shirme sai shiririta. Da ya kamata mu hattara.